Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmaju. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da makoman ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Yayin da za mu dubi ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. A yayin da bayanai ke ci gaba da kai kawo dangane da makomar ɗan wasa Kylian Mbappe. Bayan rahotanni da suka fito daga sassa daban-daban, za mu duba na tsanaki dangane da makomar wannan ɗan wasa Kylian Mbappe. Wanda kamar yadda ka sani dai tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ɗauki lokaci tana fafutukar neman ɗaukan wannan ɗan wasa. Yayin da za mu dubi wannan ɗan wasa karan kansa, mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tare da Real Madrid, shin ya abin zai kasance, kuma mu dubi kuɗaɗe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG take buƙata kan wannan ɗan wasa idan har za ta ce fanar, da kuma kuɗaɗen albashi da za a biya ɗan wasan. Kazalika za mu duba na tsanaki dangane da sauran ƙungiyoyi daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Shin wata ƙungiya ne za ta iya goga kafaɗa da Real Madrid wajen ɗaukan ɗan wasa Kylian Mbappe? Muna ɗauke da cikakken bayani dangane da rahotanni da suka ɗin kai kawo a 'yan watannin da suka gabata kan makomar ɗan wasa Kylian Mbappe, yayin da ake dab da tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakar wasa. Wanda kamar yadda ka sani a nan ne jerin manyan ƙungiyoyi suke fito da maƙudan kuɗaɗe na ganin sun inganta tawagarsu na shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. A daidai wannan lokaci dai mu dubi bayanai da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci kan makomar ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Dan wasan da ya taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ta zo gab da lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, wanda ya zira ƙwallaye uku a wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, kuma ke ci gaba da taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain a wannan kakar a gasar cin kofin Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Bayan adabo da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da ƙungiyar ta PSG ta yi a 'yan watannin da suka gabata. Watanni 2 kamar yadda ka sani bayan sanya hannu akan sabon kontragi da ɗan wasa Kylian Mbappe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, bayanai daga sassa daban-daban musamman daga ƙasar Spaniya a wato jaridar Marca suka wallafa cewar ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG yayi nadaman sanya hannu akan wannan sabon kontragi da zai sa ya kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wato shekaru 3 kenan zuwa shekara ta 2025 a wancan lokaci. Kuma ɗan wasan bayanai sun bayyana cewar ya ɗauki wayar tarho ya kira ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda ya bayyana cewar a shirye ke na ganin ya sauya shiga zuwa ƙungiyar ko kuma yana da daman dangana ƙungiyar kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kamar yadda ka sani dai Real Madrid ta fuskanci ƙalubale na wajen ɗaukan wannan ɗan wasa. Kamar yadda ka sani sun goga kafaɗa da PSG bayan kontragin Kylian Mbappe ya kare a ƙungiyar ta wato PSG kenan. Real Madrid ta shigo ta kawo kuɗaɗe kamar yadda PSG ta bayar. Yayin da bayan wannan kuɗaɗe da Real Madrid ta bayar, ɗan wasa Kylian Mbappe duk da haka ya bula musu ƙasa ido ya amince da kontragin Real Madrid na wato PSG kuma ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar. Kamar yadda ka sani bayan ya sanya hannu akan wannan sabon kontragi ya bayyana cewa ya ji daɗin shigowa da Real Madrid ta yi yunƙurin ɗaukarsa, amma sai dai ya zaɓi ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ne. Saboda me? Saboda kamar yadda wasu magoya bayan Real Madrid suke faɗa, saboda kuɗaɗen da ƙungiyar ta PSG ta sanya masa, wanda an bayyana cewa Real Madrid ma ta ba da irin waɗannan kuɗaɗe na ganin cewar ta ɗauki Kylian Mbappe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kamar yadda bayanan suka tabbatar. A wannan lokaci da yake rayu Real Madrid ya ce ga aniyarsa ga kuma abin da yake so yi. Florentino Perez a wancan lokaci ya tabbatar masa da cewar fa babu tabbacin cewa Real Madrid za ta iya zuwa ta ɗauke shi, amma ya jira ya ba su lokaci. Ga ƙarshen kakar wasa ta zo, dama ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG na ganin ta amince wannan ɗan wasa ya fice, ya cika burinsa na danganawa Real Madrid, ya taka leda kuma ya sanya rigan wato ɗaya daga cikin gwanayensa a duniyar ƙwallon kafa, ko in ce gwaninsa ma Cristiano Ronaldo, riga mai lamba 7 a ƙungiyar ta wato Real Madrid. Amma bayanin a daidai wannan lokaci shine shin Real Madrid za ta iya ɗaukar Kylian Mbappe ko a'a, ko ta ƙungiya za ta iya shiga ta goga kafaɗa da Real Madrid na ganin ta ɗauki ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci in har Real Madrid din ba za ta iya ɗaukansa ba, dan mun san cewar ɗan wasa Kylian Mbappe mafarkinsa shine dangana Real Madrid ya taka lida. Bayanai da suke fitowa dangane da ɗan wasan a daidai wannan lokaci sun tabbatar da cewar ɗan wasan kamar yadda ka sani duk wasu kuɗaɗe da za a biya a duniyar ƙwallon kafa na ganin an ɗauki wani ɗan wasa mai matuƙar tsada, Kylian Mbappe za a iya zuba wannan kuɗi a ɗauke shi. PSG tana buƙatar kuɗi kuma tana buƙatar ƙungiyoyi su biya maƙudan kuɗaɗe. Ƙungiyoyi za su iya biyan waɗannan kuɗaɗe ko shakka babu, duba da cewa da kontragi zuwa shekara ta 2024 a daidai wannan lokaci, kuma yana da damar ganin cewa ya sanya hannu akan sabon kontragi na shekara guda ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ta PSG. Amma dangane da wasu bayanai da na karɓa.
Daga wato wata majiya mai tushe, bayanan sun tabbatar da cewa Kylian Mbappe na iya barin PSG a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Dan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli shine zai maye gurbin Kylian Mbappe a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu gani. Dangane da Kylian Mbappe, albashin da ake biyan sa a kowane mako a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ya kai kusan euro miliyan 1.5 kowane mako ba wai a wata ko a kowane ƙarshen sati. Albashin Kylian Mbappe a PSG euro miliyan 100, euro miliyan 1.5 shine kuɗin da ake biyan sa, 1.5 million euros a turanci, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Shin wace ƙungiya ce za ta iya biyan waɗannan kuɗaɗe? Mu dubi waɗannan bayanai da suke fitowa dangane da Kylian Mbappe a daidai wannan gabar. Bayan waɗannan kuɗaɗe da yake karɓa, ɗan wasan ya ninka albashin Lionel Messi, ya ninka albashin Kylian Mbappe, kai ya ninka sau uku albashin da ɗan wasa Sergio Ramos suke karɓa a ƙungiyar ta PSG a daidai wannan lokaci. Dan wasa Kylian Mbappe a kowane shekara yana da kuɗin da ya kai ma euro miliyan 72 da yake karɓa na wato a kowane shekara kenan. In kai jadawalin kuɗaɗen da yake karɓa a ƙungiyar ta PSG, kowane ƙarshen kakan wasa ana biyan sa kuɗaɗen da ya kai ma euro miliyan 72, kuɗaɗen albashi kawai da ake biyan sa. Kuma idan har ya bar wannan kontragi, yana da kuɗaɗen da ya kai wato euro miliyan 216 a cikin kontraginsa zuwa shekara ta 2025 a ƙungiyar ta PSG. Dan wasa Kylian Mbappe yana da makudan kuɗaɗe euro miliyan 70, wanda kuɗaɗe ne wanda ake biyan sa na ganin cewa ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar ta PSG, ya ci gaba da zama ƙungiyar, bai yi taurin kai ba. Wato kuɗaɗe ne na cewar sun gamsu da cewa dan wasan ya kasance a ƙungiyar. Wani kuɗi ne da ake bashi na ganin cewar an ƙara masa ƙarfin gwiwa na ci gaba da kasancewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Shin wace ƙungiya ce za ta iya biyan waɗannan kuɗaɗe? Ka ba da kuɗin albashi kowane wato ƙarshen mako euro miliyan 1.5. Ka ba da kuɗaɗe a kowane ƙarshen shekara, kowane ƙarshen kakan wasa euro miliyan 72. Zuwa shekara ta 2025 a cikin contract Kylian Mbappe yana da kuɗin da ya kai ma euro miliyan 216. Bayan wannan zaka ba da kuɗaɗe na garaɓasa wanda ake kira da loyalty bonuses a turanci, wato kuɗin da ya kai ma euro miliyan 70 kamar yadda bayanai suka tabbatar. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, idan muka fara duba Real Madrid, tunda ita ce kan gaba a cikin jerin ƙungiyoyin da suke zawarcin dan wasa Kylian Mbappe. A Real Madrid, ko shakka babu, kamar yadda ka sani, babu wani dan wasa da take ba irin waɗannan makudan kuɗaɗe, kuma tana da matakin da ya bata so ta wuce dangane da biyan albashin 'yan wasa da kuma kuɗaɗen garaɓasa da ake bawa kowane dan wasa a ƙungiyar ta Real Madrid. Shin Real Madrid za ta tsallake wannan mataki da ta sanya na ganin cewar ta ɗauki Kylian Mbappe ta ba shi irin waɗannan makudan kuɗaɗe da yake karɓa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG? Shine abin da zamu duba a daidai wannan lokaci. Real Madrid dangane da kasuwanta, ƙungiyar dai a daidai wannan lokaci a ƙarshen kakar wasa ta bana za ta kasance 'yan wasan ta mutum bakwai kontragin su zai ƙare a cikin ƙungiyar. Kuma daga cikin waɗannan mutum bakwai akwai fitattun 'yan wasa irin su Luka Modric, Toni Kroos da kuma Karim Benzema a ƙungiyar ta Real Madrid, wanda idan har suka sahale waɗannan 'yan wasa suka fice, hakan na iya ba su dama na ganin cewa sun ɗauki ɗan wasa Kylian Mbappe daga ƙungiyar ta PSG. Real Madrid dai an sahale mata ne ta kashe kuɗaɗe a kowane shekara wanda ya kai ma euro miliyan 683 a cikin kuɗaɗen albashin 'yan wasa. Yayin da a kakar da ta gabata Real Madrid ta kashe kuɗin da ya kai ma euro miliyan 336 a wato dangane da albashin ɗan wasan kenan. Kamar yadda na faɗa, idan har Kylian Mbappe zai dangana PSG, ficewan 'yan wasa irin su Toni Kroos, Karim Benzema da kuma Luka Modric zai ba su babban dama na ganin cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta samu abin da take so na ɗaukan wannan ɗan wasa. Burinsa ya cika, magoya baya Real Madrid su ma burinsa ya cika dangane da sauya shekan wannan ɗan wasa zuwa ƙungiyar ta PSG na wato Real Madrid. Amma kamar da na faɗa, shin irin waɗannan kuɗaɗe da ɗan wasa ke ɗauka Real Madrid za ta iya biyan sa? Dan Real Madrid ɗin ba wai Kylian Mbappe ne kaɗai ba, akwai 'yan wasa irin su Jude Bellingham wanda ko shakka ba mun san Real Madrid tana da sha'awan ɗauka. Kuma idan ka dubi tawagar Real Madrid ɗin tana buƙatan 'yan wasan baya musamman a ɓangaren hagu da dama, lamba 3 da kuma lamba 2. Dani Carvajal ya ji jiki, Ferland Mendy baƙin ciki kawai ke cusa magoya baya Real Madrid. A kodayaushe ina ga wannan babban dama ne a gare su na ganin cewar a kasuwar ta musanyar 'yan wasa sun inganta tawagar su kuma sun ɗauko irin waɗannan 'yan wasa masu nagarta lamba 2 da 3 wanda za su inganta musu tawagar su a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanan suke nunawa. Jude Bellingham, kamar yadda kaji, yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da Real Madrid take buƙatar ɗauka, kuma Real Madrid za ta kashe akalla makudan kuɗaɗe da ya kai ma euro miliyan 150 kan ɗaukan ɗan wasa wato Jude Bellingham a daidai wannan lokaci. Kuma dole ne ɗan wasan, kamar yadda ka sani, zai buƙaci wato makudan kuɗaɗe a cikin kuɗaɗen albashi na ganin cewar ya sauya sheka zuwa Real Madrid ɗin. Amma bayani shine, shin Real Madrid za ta iya ɗaukan Kylian Mbappe ta haɗa da Jude Bellingham a kasuwar musanyar 'yan wasa guda tare da fitattun 'yan wasan ta tsofi wanda muke gani suke taka a ƙungiyar rawar gani a daidai wannan lokaci, Toni Kroos, Luka Modric da kuma Karim Benzema. Shin bayani shine za ka iya sallama waɗannan 'yan wasa guda uku don ka ɗauki ɗan wasa guda ɗaya kuma ka bashi maƙudan kuɗaɗe? Bayani ne wanda magoya bayan Real Madrid kacal za su iya ba mu ansa. Amma magana ta gaskiya shine sallamar da waɗannan 'yan wasa a daidai wannan lokaci, duk da cewa Toni Kroos an ji jiki, shekaru sun ja, ana maganan ma watakila ɗan wasa ka iya jingine takalminsa na takale da a kodayaushe. Kazalika Luka Modric ma shekaru sun ja, an ji jiki, shi ma maganan jingine takalma ake. Karim Benzema kuma kamar magoya bayan Real Madrid sun gaji da shi, suna gani kamar eh lokaci yayi da ya gabata ya fice. Amma bayani shine dan wasa ɗaya fa zaka kawo Kylian Mbappe, sai dai kuma idan ka hada da dan wasa Jude Bellingham. Idan baka manta ba, a baya ba akwai tattaunawa da muka yi dangane da wato makomar Kylian Mbappe da Jude Bellingham din, wanda aka bayyana cewa Real Madrid ta ware makudan kuɗaɗe, kuɗin da ya kai ma kusan wato euro biliyan 1 na ganin ta ce faro waɗannan 'yan wasa masu nagarta. Za mu jira mu ga wannan labari gaskiya ne ko a'a nan da 'yan watanni masu zuwa. Mu tsallake bayani kan waɗannan 'yan wasa fitattu. Bayani shine, shin Real Madrid za ta iya ɗaukan ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci? Kamar yadda bayanai suka fito daga sassa daban-daban, an bayyana cewa PSG tana buƙatar kuɗin da ya kai ma euro miliyan 300 zuwa euro miliyan 350 don ta sa halewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya fice daga ƙungiyar. Madrid dai mun san cewar ƙungiya ce wanda tuni ta fito ƙarar a fili ta bayyana wa Kylian Mbappe cewa ba za ta yi fafutuka da kowace ƙungiya na ganin ta ba da kuɗi wacce ƙungiya ta bayar don ta ɗauki wannan ɗan wasa ba. Bayanin dai sun nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid har yanzu ƙofar ta a buɗe yake na ganin cewar tana buƙatar Kylian Mbappe, amma kamar yadda na faɗa, ba za ta ba da wasu kuɗi wata ƙungiya ta ba da wasu kuɗi kuma su zo su ƙara kuɗin ba. A'a, su ba za su shiga wannan bayani da ƙungiyar ta PSG take buƙata ba. Real Madrid tana so ta shigo ne kawai ta yi yarjejeniya ta ba da kuɗi. Wataƙila Real Madrid na iya bin salon da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta yi amfani da shi na ganin cewa ta ɗauki Enzo Fernandez, kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuɗin da ya kama fam miliyan 106, amma sun kasa kuɗin kashi-kashi, kuma wata kamfani ne da daga gefe ta shigo ta biya waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Chelsea idan ta tashi, kuɗin da za ta biya a waɗannan shekaru da ta ware a cikin kontragin ɗan wasa wato Enzo Fernandez, za ta dinga ba wannan kamfani ne kawai suna tarawa. Daga zanen shekarun sun kammala, shekara 10 ne, shikenan an biya su kuɗin su an wuce wajen. Abinda watakila Real Madrid ka iya amfani da shi kenan ita ba na ganin ta shawo kan PSG, ta gwada mata gariban da za ta ci, kuma ta sa Halima ta ɗauki dan wasa Kylian Mbappe ba tare da wani ƙalubale ba, dan ganin cewa an sa Halima ta samu abin da take so, dan wasan ma cika burinsa na taka lida ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shin wace ƙungiya ce za ta shigowa ta ɗauki dan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci? Kamar yadda ka ji bayanai dai, Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana buƙatar kuɗin da ya kai mai euro miliyan 300 zuwa 350. Ga magudan kuɗaɗe da ake biyan Kylian Mbappe, ga Jude Bellingham shi ma na cikin wannan tattaunawa, ga jerin 'yan wasan baya na gefe da gefe, hagu da dama da Real Madrid take buƙata biyu da uku. Shin babu wata ƙungiya da za ta iya shigowa idan har Real Madrid ta gagara ɗaukan dan wasa Kylian Mbappe don ganin cewa ta kawo dan wasan sauƙi kuma ta raba PSG da alaƙaƙai, duba da cewa dan wasan ka iya zama fa ya jira kontragin sai kare tun da shekara ta 2025 ne, yanzu shekaru 2 ake magana, zai iya zama ya jira kontragin ya kare. Kuma idan har kontragin ya kare, yana da daman da zai dangana duk wata ƙungiya da ke so a duniya ba tare da ƙungiyar ta zo ta ba PSG ko CC ba. Dan wasan ya je ƙungiyar da ke so taka lida. Asara akan wa? PSG da ta bashi irin waɗannan makudan kuɗaɗe ba ta cimma burin ta lashe gasar cin kofin zakaru ba, dan wasan ya zo ya bar ƙungiyar. To a duniyar ƙwallo, shin wata ƙungiya ne za ta shigowa ta ɗauki ɗan wasa Kylian Mbappe a daidai wannan lokaci? Mu dubi wannan lamari gabaki gaba wato gabaki ɗaya. Dan wasa Kylian Mbappe dai kasancewar idan har aka sanya shi a kasuwa fa, dole akwai kungiyoyi da za su shigo. Akwai Manchester City wanda mallakin Balarabe ne Sheikh Mansur, akwai kuɗi a hannunsa. Akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United wanda watakila wani balaraben ka iya mallakanta, tun da gashi wato Sheikh Jassim ya dage ya dage yana ta matsa kaimi dan ganin cewa ya ɗauki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ga kuma wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United wanda ita ma mallakin Larabawa ne, akwai kuɗi a hannunsu. Duka waɗannan jerin ƙungiyoyi da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ka iya shiga don ganin cewa ta kawo matsala wa Real Madrid kuma ta yi fafutukar neman ɗaukan ɗan wasa Kylian Mbappe don ganin cewa ta inganta tawagarta a shirye-shirye da suke ci gaba da tunkarar wasanni kamar yadda ya kamata. Jerin Ƙungiyoyi guda uku kenan da ake ganin ka iya shiga cikin wannan bala'i, wato na fafutukar neman ɗaukar ɗan wasa Kylian Mbappe, duba da cewa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila akwai kuɗaɗe da suke shiga na musamman dangane da kuɗaɗen da ake haska wato wasanni na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. United za ta iya kasancewa ƙungiya mai matuƙar haɗari tunda Erik ten Hag yana yunƙurin gina ta ne, kuma gashi sabbin mallaka za su zo. Ya zama na cewar babu wasu ka'idoji da dama akan ƙungiyar ganin cewar ta fita ta kashe irin kuɗaɗen da take buƙata akan ɗan wasa Kylian Mbappe. Manchester City ta kashe kuɗaɗe, tana da 'yan wasa, ga kuma Pep Guardiola ta kwana biyu tana kashewa, akwai ido a kanta. Amma United ka iya shiga kawai cikin minti kaɗan ta shammaci kowa da kowa, ta ɗauki Kylian Mbappe ta kuma ƙara gaba. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da waɗannan bayanai da suke ci gaba da fitowa dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ko shakka babu za ta yi sha'awar sai da shi, duba da cewar ɗan wasan yana da sauran watanni 18 ne a cikin kontraginsa wanda ya rage kafin wato kontraginsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ya ƙare. Kuma idan har ɗan wasan ya haƙura, yana iya shafe waɗannan watanni 18 a PSG ya karɓi maƙudan kuɗaɗensa da suke cikin kontraginsa, kuma daga nan ya ɗauki jakarsa daga birnin Paris ta ƙasar Faransa ya dangana birnin Madrid ta ƙasar wato Spaniya, ya taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kyauta, sai dai kuɗaɗe kawai da zai buƙata daga sassa daban-daban na shiga dan ganin cewar ya cimma burinsa na taka leda wannan ƙungiya ta Real Madrid. Za mu jira mu gani shin Real Madrid ne Kylian Mbappe zai dangana, ko kuwa a Manchester United ne, ko Manchester City ne, ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ne, ko za a samu wasu jerin kungiyoyi daga sassa daban-daban wanda ka iya shigowa su bayyana aniyarsa na ɗaukan ɗan wasa Kylian Mbappe daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ka afuwa. Za mu jira mu gani. Ita ma dai PSG ba za a bar ta a baya ba, ba mu san hanyoyin da ta bi ta shawo kan ɗan wasan ya sanya hannu akan sabon kontragin da yake kai ba a daidai wannan lokaci a ƙungiyar, amma lokaci ka iya tabbatar da dukkan bayani da muke buƙata dangane da makoman wannan dan wasa. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa dangane da Kylian Mbappe, kada ka manta zaka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.